A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aminci da jinjina su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da alayensa da sahabbansa a baki ɗaya. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya yau insha Allah ta'ala. Sakamakon dai yan uwa kun ji mu shiru, amma dai muna ta zuwa muku da ci gaba da abubuwa masu amfani kamar yadda muka kawo da izinin Allah ta'ala. Wato a baya mun yi aikin EI na Shamsul Ma'arif Kubra, inda wannan EI zai kama ya maka bayani ko zai kama koyar da kai surka daga littafin Shamsul Ma'arif Kubra. Yayin da muka gama, yan uwa da dama sun ji daɗi kuma sun mallaki wannan EI, duk da yake EI aiki ne da ake buƙatan biyan kuɗi. To amma insha Allah sai kuma muka yanke abun, yan uwa da su biya abin sadaka su je su ta aiki, mu ba ma buƙatan wasu ƙarin kuɗi na biya daga yan uwa almajirai. To daga baya sai mun aiki na Kitabu Saulatan wanda ba mu fitar da shi ba, a Tahafu Jawahiriyatu wannan ma ba mu fitar da shi ba, sannan a Al'ajnasi wannan ma ba mu fitar da shi ba, amma za mu kawo muku da izinin Allah. Da yau sai muka ga ya kamata mu zo muku da wani babban tsaraba na ban mamaki da abin al'ajabi, wato a wani sirri daga cikin littafin Al'ajnasi, wasu sunaye a kamar yadda a baya mun ba da wasu daban. To amma ba mu taɓa shiga wannan babi ba, kuma ba mu taɓa ba da wani sirri daga cikin wannan babi ba, sakamakon girman sunayen da hatsarin wanda ya mallake su. Wato dole sai an tantance sannan ake ba da irin waɗannan sunaye. Wato wannan sunaye idan ka karanta su, wuta ne za ta fito a hannunka, wato ka ƙone duk wani aljani ko wani shaidani da ya yi taurin kai. Wato wayannan sunaye suna da girma sosai kuma suna da hatsari ga wanda ya mallake su, idan ba a samu wanda ya cancanta ya mallake su ba, to suna da hatsarin gaske. To saboda haka wayannan sunaye suna da ban mamaki, amma ga shi dai za mu shiga muku bayanin wayannan sunaye da yadda za a yi aiki da su da izinin Allah. Da farko dai, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, da na mana alamar subscribing, ka danna liking, kai sharing zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana. Sannan muna neman dan uwa ya saurari wannan bayani da kyau, ya kwantar da hankali ya saurara daga farko har ƙarshe. Abinda ba a gane ba, mana magana ta WhatsApp ta wannan namba namu insha Allah ta'ala. Wato mu shiga cikin bayanin. To da farko an bayyana cewa akwai sunaye 20 daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala wanda mala'ikun sama ta bakwai ke yabon Allah da su. Idan aka yi addu'a da su za su amsa. Wannan sunaye masu albarka da muhimmanci su ne. Ka sunayen kamar yadda aka sani, ba ma faɗin wa'innan sunaye domin kada su shiga hannun da bai dace ba, sai dai a yi muna magana za mu gayi dokokinsu da kuma abin sadaka da ake biya. To mu shiga cikin bayani. Wato wa'innan sunaye a su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka ga mala'iku da suke sama ta bakwai. Wato sunaye guda 20, sunaye guda 20 daga cikin sunayen Allah masu girma. Bayani cikakke, ya kai ɗan uwa, ka sani cewa waɗannan sunaye da amfaninsu da fa'idodinsu Allah da ya san iyakansu. Ya kai ɗan uwa, Allah ya baka sa'a. Ka sani cewa waɗannan sunaye na Allah masu daraja, masu tushe, masu girma, masu tsarki, masu tsarkakewa, su ne waɗanda Annabi Yusha'u ɗan Nun ya yi amfani da su ranar uku, kuma rana ta yi masa biyayya. Annabi Musa alaihi salam ma ya yi amfani da su wajen magana da wani maƙiyi mai taurin kai, maƙiyin shi, kuma hakan ya yi sanadiyar mutuwarsa. Duk mala'ikun sama ta bakwai suna biyayya ga waɗannan sunaye, kuma idan aka yi amfani da su wajen neman taimakon sarki Israfilu, wato mala'ika Israfil, Zai kasance a hannunka kuma zai yi biyayya ga duk abin da ka umurta da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wayannan sunaye suna da girma, a kamar yadda muka yi bayani, suna da hatsari ga wanda ya yi amfani da su ba ta hanya daidai ba. To amma dai yan uwa ku sani, a ilimi daga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Mu ma kanmu ilimin mu bai kai mu san wa'innan sunaye ba ko mu mallake su, face dai rabo daga Allah yasa muka same su, kuma gashi muna muku bayanin su. To ga wasu hanyoyi da ake amfani da wa'innan sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala kamar haka. Wato aqadil insani, wato rufe baki. Suna da ikon ɗaura harsunan makiya ko waɗanda ke nufin cutarwa da a kansu mutum a kansa magana ko cutar da kai. Shiga wajen sarakuna na biyu kenan. Wato biyan buƙata a shine qada hajati duhul alal hukam wa qada hawaiji. Idan kana son shiga wajen mai mulki kuma mai iko kuma kana buƙata, to wa'annan sunaye za su sauƙaƙa maka hanyar samun nasara. Kame azzalumai da halaka 'yan tawaye, wato suna da ikon kama masu zalunci da masu girman kai da kuma halaka kowace runduna na 'yan tawaye. Na huɗu, tsoratar da mala'ikun ruhi masu hatsari, wato suna mala'ikun ruhi masu kula da al'umma baƙin ciki da sauye-sauye kamar duhun rana ko wata da makamantansu, suna tsoratar da su wa'innan sunaye. Yadda ake aikatawa domin neman taimako ko sarrafawa. Wato na biyar kenan, tsarki da ikilasi. Idan ka faɗi wa'innan sunaye da tsarki kuma da niyya mai kyau, wuta za ta fito daga gari ka, wato a tafin hannunka, wanda zai ƙona duk wani ruhi da yi maka tawaye. Na shida, wuri mai tsarki. Kada a faɗi wa'innan sunaye sai wuri mai tsarki wanda babu ƙazanta ko najasa. Na bakwai, samuwar mala'iku masu kula da su. Kamar yadda aka faɗi a baya, idan ka faɗi wa'innan sunaye, mala'ika da aka naɗa a kansu za su bayyana a gabanka kuma za su kasance masu biyayya a duk abin da ka umarta da yardar Allah subhanahu wa ta'ala da biyayya ga wa'innan sunaye. Na bakwai, kame mugayen sarakuna. Idan ka haɗu da wani sarki mai zalunci ko mai girman kai, wannan sunaye za su kama shi kuma za ka iya rinjayarsa da yardar Allah. Na tara, a kiran aljanun sarakuna. Idan ka kira wani sarki daga cikin sarakunan aljanu da wannan sunaye, zai bayyana nan take da sauri kamar walƙiya. Na goma, neman taimako. Idan kana buƙatar taimako sai ka ce, ka taimake ni ya wane da wane, wato daga cikin aljanu. Idan ka karanta su ka ce ya wane ko sarki wane ka min kaza, zai yi shi da gaggawa kamar a cikin walƙiya. Wannan sarki daga cikin mala'iku ne kuma daga cikin ruhuhin ƙasa za su yi maka, za su bi umarninka yadda kake so saboda biyayya ga wa'innan sunaye. Maganin rikici. Idan kana da jayayya ko rikici ko shari'a da abokan gaba, wannan sunaye za su baka iko da rinjayen shi a kowane al'amari, babba ko ƙarami, da yardar Allah subhanahu wata'ala da kuma hanyar ayyukan alkhairi. Wa'innan sunaye suna da abin mamaki da abin al'ajabi, sun dogara ga ayyukan alkhairi ne, ba wai ka ɗauke su ka yi a aikin da bai dace da su ba. Kuma wa'innan sunaye za su iya zamowa hatsari ga wanda ya mallake su idan bai kiyaye ba. Saboda haka wa'innan sunaye suna da abin mamaki. Kada ku manta, wannan sunaye sun fito ne daga littafi na Al'ajinasi, ma'ana littafin Asifu bin Barhaya, wazirin Annabi Sulaiman bin Dauda. Saboda haka wannan sunaye suna da girma da ƙarfi da iko akan kowane abu da kake buƙata. Ba mu taɓa ba da wannan sunaye ba, wa'ana wannan babi ba mu taɓa shigen shi ba, sai yanzu ne muka shige shi kuma muka bayar. Duk da 'yan uwa dai alhamdulillahi sun ji daɗi, wallahi wasu sun ce ba su ma taɓa sanin ma za a yi addu'a ko wani aiki buƙata ta biya ba in ba daga sanadi irin na wa'innan sunaye da muke bayarwa ba. Kuma insha Allah ta'ala muna fatan 'yan uwa Su yi ƙoƙari samun littafin Shamsul Ma'arifin Kubra na EI, wanda da yawa 'yan uwa almajirai sun same shi. To masu buƙata ta su iya muna magana insha Allah. A wannan bidiyo na gaban shi za mu zo da EI na littafin Al'ajinasi, mu nuna muku yadda take aiki. Na gaba za mu zo muku da littafi na shi Kitabu Saulajan ko shi wannan littafi na Tahafu Jawahir yake insha Allah. Kada ku manta dai da danna mana alamar subscribing. Wanda bai gane ba ya mana magana ta WhatsApp ta wannan number. Wanda kuma yake da tambaya zai iya ta comment, insha Allah za mu ba shi amsa. Saboda haka wannan dai yana da amfani sosai, it's very important to every student da suke a neman ilimi a wannan sashi insha Allah. Su ma AI din suna da matuƙar amfani sosai insha Allah. Dukkanin wanda ya mallake su to zai ji daɗi da izinin Allah. To saboda haka kada ku manta da danna like, sharing zuwa ga yan uwa domin su masu amfana. Da haka muke cewa ma salam, sai Allah ya sake dawo da mu.